الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Sai ka miƙo min haka.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna shekara ta 2022. A takbir, a takbir, a takbir. Kamar da za mu yi gani, shugaba da ya wuce Adamawa domin tafsir, bayan ya buɗe mana wannan tafsiri, to an je Adamawa an fafata, an isar da saƙo. Ba Adamawa ba, saƙo ya haura har ƙasar Kamaru. Kuma saboda shugaba zai wuce zuwa ƙasa mai tsarki domin ibada ta umra da kuma wasu aikace-aikacen addinin, ba umra kawai ba, yasa ya rufe tafsir domin ya zo ya wuce. Amma kamin ya wuce sai dai dan aje mana lokacin da mu ma za mu dan dana kamin ya wuce. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Sun gabatar da karatu da Alarama Nasiru Salihu Gondo kamar yadda muka gabatar jiya. Jiya ya halarci tafsir da ake yi a masallacin Assalam wanda yake Maitama a Abuja, nan inda muke gabatar da tafsirin mata. Akwai tafsiri na yamma wanda Salanken Juwa Dr. Abdulrahman yake gabatarwa. Jiya shugaba ya kai musu ziyara, sannan ya ƙaraso. Mutanen Kaduna sun zo hannun suka ce to da Allah in shugaba ya zo ya ɗan ƙarisa can ma ya ƙaddama musu da kwamitin marayu. Na ce to ku ci gaba da addu'a, abun rabo ne. Wai tsohuwa ta haɗe kitse.
Ta so ta ɗan tattauna, amma kamin ta ankara sai ya wuce, ta ce kash, ba rabo ba. Allah ya gafarta mana. Kuma kamar yadda na alƙawarta muku, idan shugaba ya zo, shi zai ƙaddamar mana da gudunmuwa ta tallafin marayu da ake tarawa. Kuma shugaba ga cikin ikon Allah ya zo, kuma gobe Asabar in Allah ya yarda za a fara ƙaddamar da gudunmuwa zuwa ga marayu. Kamar yadda za ku iya gani, team na social media namu na ƙasa su ma sun kawo mana ziyara ƙarƙashin jagorancin daraktan su Ibrahim Baba Suleiman daga Gombe. Sun je Adamawa sun kai wa shugaba ziyara, suka wuce Taraba suka kai wa shugaban malamai ziyara. Daga nan kuma suka danno suka wo Abuja. Daga nan kuma za a ci gaba da nausawa kan hanyar su zuwa Abuja sun bi ta Jos. Daga nan kuma za a koma a ci gaba da kai ziyarar zuwa wasu wurare. Su ma muna fata Allah ya tsare su ya kai su duk inda zai kai su lafiya. Gudunmuwan marayu da aka tara a yau. Akwai Hafsat Abdullahi Lawal. Hafsat Abdullahi Lawal ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 400,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya wa dukiyarta albarka. Allah ya wa zuri'arta albarka. Idan tana da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. Idan tana da iyaye a raye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe kabarinsu da rahama. Idan tana da miji, Allah ya masa albarka. Idan ba miji, Allah ya bata mutumin kirki na ƙwarai, ahlus sunna, wanda zai zauna da ita zama irin na addinin musulunci, ya girmama ta, ya mutunta ta. To daga nan akwai Aliyu Dattijo. Dattijo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. MUSG Consult, ina jin kaman kamfani ne watakila consultant, su ma sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Akwai Salamatu Anas. Salamatu Anas ita ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Akwai Almustafa Abdullahi, shi ma Almustafa Abdullahi ya aiko marayu gudunmuwar 100,000. Su huɗu sun ba marayu gudunmuwar naira 400,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Allah ya wa rayuwarsu albarka. Allah ya tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Da mu da su Allah ya sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, amma Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 55,000. Ya Allah, wannan bawa naka ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka, kai wa zuriyarsa albarka, ka tsare shi da kowane irin bala'i, ka haɗa shi da dukan alkhairi. Akwai Hadiza Adamu. Hadiza Adamu ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Abdullahi Isa Mahadi shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Usman Muhammad shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Abubakar Sani shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Wayannan bayin Allah sun bai marayu gudunmuwa ta naira 200,000. Ya Allah, wayannan bayi naka ka zuba su aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Allah, kai rayuwarsu albarka, kai dukiyarsu albarka, ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira, ka tsare su daga kowane sharri. To daga nan akwai wata baiwar Allah ta aiko marayu a tamfa guda 11. Ta ce kuma ta san za a ɗan nemi kuɗin ɗinki, ga naira 20,000 cash a sake haɗa wa marayu. Ya Allah, wannan mata ka mata sutura a aljanna. Ya Allah, ka bata alhariri na gidan aljanna. Mu da ita Allah ka sa mu sha ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Malama Talatu Ibrahim. Malama Talatu Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka mata da alkhairi, ka dukiyar ta albarka, ka tsare ta daga kowane irin bala'i. Wasu bayin Allah su shida, kowa a cikin su ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Su shida sun ba marayu gudunmuwar naira 120,000. Allah kai musu albarka. Ya Allah, ka san su ko da wane ne da wane ne. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi, ka tsare su daga kowane sharri. Ya Allah, muna roƙonka mu da su ka jefa mu aljanna firdausi. To daga nan akwai Sadiya Adam daga Jere. Sadiya Adam tun daga Jere ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Allah ka saka wa Malama Sadiya Adam da alkhairi, kai wa ƴaƴanta albarka, kai wa dukiyarta albarka. Idan ba ta da miji, Allah ka ba ta na ƙwarai. Wasu bayin Allah su 23 sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, sun haɗa wa marayu gudunmuwa naira 230,000. Ya Allah, waɗannan 23 duka kwashe suka watsa su cikin aljannar firdausi. Allah ka rufa musu asiri duniya da lahira, ka dukiyar su albarka.
Daga nan sai wasu bayin Allah. Su waɗannan bayin Allah da taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 418,400. Ya Allah, dukkan su ka san su, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makomarsu. Ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Idan akwai goro a ciki, Allah ka bashi amarya mai tsoron Allah, mai imani, kuma ka bashi kuɗin cefane yadda zai rinka dan saya mata data, in ta tambayi kuɗin anko ba zai yi fushi ba. Akwai Alhaji Aminu, Alhaji Aminu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka, ka rayuwarsa albarka. Masu miƙowa nan masallaci sun miƙo naira 35,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi musu albarka, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Abinda aka tara wa marayu gudunmuwa a yau naira 2,123,400. Naira 2,100,000 da naira 20,000 da naira 3,000 da naira 400. Wannan shine abin da aka tara wa marayu a yau. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya rayuwar ku albarka, ya zuri'ar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya tsare ƴaƴanku lokacin da za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya fidda Najeriya daga bala'in da take ciki. Mu ci gaba da taimakon marayu in muna so mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Account din marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Bankin Jaiz Bank, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Kaduna. Allah ya saka kowa da alkhairi. Na'am. Muna maraba da Group Managing Director na NNPC. Bawan Allah yana shigo ya samu wuri abinsa a ƙasa ya zauna. Malam Mele Kyari. Dama ɗalibin ilimi ne, saboda haka daga zuwa ko sai ya samu wuri a ƙasa kawai na da kafa sai ya shafi ko masa Qur'ani. To Allah ya saka masa da alkhairi, ya sama ka mana da alkhairi gaba ɗaya. Na'am. Honorable Bello Relisco ya baiwa gudunmuwa wa marayu, amma ba marayun Abuja ba. Dan jiya mun yi magana mun ce marayun Gwandu su ma suna can suna jiran sa domin daga can ya fito. Ya ba da gudunmuwa naira 100,000 a aika musu. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yi wa dukiyarsa albarka. Allah rama Nasiru Gwandu, sai a je a isar wa marayun Gwandu da wannan sako. Na'am, bismillah Allah rama. Ina muka kwana, ina za mu tashi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
A ayar da muka kwana Allah rama ya karanta mana jiya, kafirai suna tambayar manzon Allah yaushe kiyama za ta tsaya.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة، يسألونك كأنك حفي عنها، قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
A jiya mun gamsu cewa kiyama babu wanda ya san za ta tsaya sai wa? Sai Allah madaukin sarki. Allah bai sanar da wani annabi ba, bai sanar da wani mala'ika ba, balle wani aljani. Sama da ƙasa babu wanda ya san yaushe kiyama za ta tsaya sai wa? Sai Allah. To amma sai muka ce an tambayi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alamomi da za a gane idan kiyama ta matso kusa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya bayyana a hadisai da dama. Za mu faɗi wasu daga cikin waɗannan alamomi, ba don komai ba saboda mu ƙara shiryawa. Mu ƙara shiryawa. Alama ta farko da take nuna ƙiyama ta kusa shine aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin annabawan da Allah ya turo da Allah ne kaɗai ya san adadin su. Shine na ƙarshe, daga kansa an gama sai ƙiyama. Wannan ya nuna ƙiyama ta kusa ko bata kusa ba? Wannan ya nuna ƙiyama ta kusa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba'istu ana wasa'a ka hataini. An aiko ni tsakanina da tsayuwar kiyama kamar haka, sai ya hada yatsunsa guda biyu. Idan wannan shine shekarun duniya, to daidai nan aka aiko annabi. Dan abun da ya saura bambanci da ke tsakanin yatsa manuniya da yatsa da tsakiya. Ai kana da hankali sai ka fara tattara kayanka. Alama ta biyu ta tashin alkiyama shine mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasuwar manzon Allah alama ce da take nuna kiyama ta kusa, dan ya nuna daga lokacin ba za a ƙara ganin wani annabi na taka wannan ƙasar ba har kiyama ta tsaya. Alama ta uku da ke nuna kiyama ta kusa ta tsaya shine ƙarewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga sanda sahabbai suka ƙare, ya zama wannan duniyar babu wani sahabi da ya saura da yake taka wannan ƙasar, alama ne na kiyama ta kusa. Dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce taurari su ne security sama. Idan taurari suka tafi, to abin da aka yi wa sama alƙawari na rugujewa zai same ta. Sai ce ni kuma ni ne security sahabbai na, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan na tafi na bar su, abin da aka yi musu alƙawari zai same su na fitintinu da matsaloli zai same su. Ya faru ko bai ya faru ba? Sai manzo Allah ya ce to sahabbai na kuma su ne security na al'ummata. Da sahabbai na sun wuce, to abin da aka yi wa al'umma ta alƙawari zai same ta na fitintinu da matsaloli har kiyama ta tsaya. To daga nan kuma za a fara ita nausawa har kiyama ta tsaya. Saboda haka karewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ne na kiyama ta kusa ta zo. Alama ta huɗu shine Fatu Palestine. Bayan Crusaders, turawan mulkin mallaka, ƴan yaƙi garin mutane ku kama, sun yaƙi ƙasashen musulmai, sun mamaye ƙasar Palestine, Baitul Maqdis ya koma ƙarƙashin su. To musulmai za su zo su yaƙe su a buɗe Baitul Maqdis a sake ƙwato Masjidul Aqsa. Wannan kuma ya faru. Bayan turawan mulkin mallaka sun mamaye Palestine, daga baya Allah ya tado wani da ake cewa Salahuddin al-Ayyubi. Salahuddin al-Ayyubi shine sultan na farko na ƙasar Masar. Shine dan adam na farko da ya mulki Masar da Syria a lokaci ɗaya musulmi. Salahuddin al-Ayyubi shine ya fara wannan. Yayi mobilizing tun yana ƙaramin soja har ya kai babban soja har ya zama general. Yayi mobilizing sojojin musulunci, ya ce sai mun kwato abin da turawa suka ƙwace. Kuma haka ya yaƙe su, sai da ya kwato Baitul Maqdis, ya kwato Masjidul Aqsa. Wannan alamar da manzon Allah ya faɗa ta tabbata. Kamin daga baya bayan shekaru musulmai su sake yi rauni, a sake zuwa a sake mamaye su halin da ake ciki a halin yanzu. Amma shi ya kwato a 1178, shekara ta 1178, a wannan shekara ya kwato Masjidul Aqsa, ya kwato Baitul Maqdis. Wannan ma alama ne na kiyama tana dab da tsayawa. Alama ta biyar manzon Allah ya ce shine Fathul Qustantiniya. Qustantiniya na ake cewa Constantinople. Constantinople nan ne Istanbul a halin yanzu a cikin ƙasar Turkey. Constantinople da za a mai da duniya ta zama ƙasa ɗaya, Turawa da kansu suka ce da Constantinople ne ya kamata a aje capital na duniya, saboda inda Istanbul take wani wuri ne da yake kamar tsakiyar duniya haka. Don me? Tana tsakanin Asia da Europe. Wani ɓangare nata Yana cikin Europe, wani ɓangare nata yana ina? Yana cikin Asia. Sannan nan ne aka taɓa samun headquarter ta dauloli guda biyu ta zauna. Headquarter Kiristoci na Byzantine ta taɓa zama a wurin lokacin da ake kira wurin Constantinople, inda tun daga duk ƙasashen Italy da ƙasashen Jamus da duk inda Kiristocin duniya suke, nan suke zuwa su kai ziyara, nan da headquarter. Zamanin Paul Constantine duk duniyar Kiristanci ƙarƙashin su take. Kuma aka yi sa'a garin yana bakin ruwa, nan ruwa, nan ruwa, ta baya dutse, ta gefe ɗaya za a iya shiga garin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi musulmai albishir cewa dab da kiyama za ta tsaya, kamin ta tsaya za a samu musulmai ƙarƙashin jagorancin wani sarki, madalla da wannan sarki, madalla da mabiyansa, za su ci Constantinople da yaƙi su ƙwato ta. Wannan yasa sarakunan musulunci da yawa sun yi attempting. Sarki ɗaɗɗaya har guda 20 suka yunƙurin su ƙwato Constantinople a sarakunan musulunci, amma ya gagara. Saboda gefen da zaka iya zuwa mata an yi wasu irin katangu, wasu irin garu, wasu irin badala da a wannan lokaci a duk duniya ba makamin da zai iya rusawa. Saboda haka ku idan kuka zo ta wurin, ta katanga za su rinka harbi da kibau, duk yawan rundunarku ko dai ku mutu ko ku haƙura ku koma. Ana nan har aka samu wani sarki da ake cewa Sultan Muhammad. Shi wannan Sultan Muhammad yana yaro ƙarami ɗan shekara 21 aka bashi ya zama shine sarkin daular musulunci ta duniya gaba ɗaya wannan lokaci, ta Ottoman Empire. Yana da shekara 21 a duniya. Tun yana ƙarami babansa ya taɓa ɗauko shi ya kawo shi bakin garin Constantinople. Ya nuna masa wannan katangar, ya ce kaga wannan katangar ita ta gagari musulmai rusawa, sarakuna daban-daban har sama da 20 sun kara rusa ta. Dan ya ce baba, duk da na girma na zamani ne sultan, to wannan katangar sai ta je ƙasa. Yana kuma shekara 21 aka bashi ya zama sultan. Daga ran da aka bashi, daga ran ya fara shirye-shiryen kai hari Constantinople. A shekara 2 ya gama shiri, ya je ya kuma yayi sijin garin, aka tsare garin, ba shiga ba fita. Daga waje ana harbin wannan katangu, su suna harbi, ana ɗauki ba daɗi. Ya ɗabi wasu sojoji cikin jiragen ruwa, su ma suka zagaya ta baya, yasa aka yi masa hanya ta bayan dutse da za ta hauro. Ya yi abubuwan da a lokacin ba a tunanin akwai ɗan adam a duniya da zai iya yin wannan, amma yana ɗan shekara 23 duka. Kuma haka aka yi cikin taimakon Allah ranar 29 ga watan March 1453, bayan ya killace garin, ya tsare garin na kwana ɗaya har kwana 55, abinci ya ƙare a garin, dole su fito a yaƙi. Sojoji nan an yi ɗauki ba daɗi, amma a wannan rana Allah ya bashi dama aka yi fatu Constantinople, aka samu shiga wannan garin. Wannan babbar coci da ake cewa Ethiopia, wacce yanzu haka ana tarawihi a cikinta, ta yi shekara 900 da gina ta, ana yin bautar addini nasaranci a ciki. Daga ranan ya mai da ita masallaci, sai da aka yi shekara 700 ana sallah a ciki. Mun taɓa zuwa ziyarar buɗe ido tare da shugaba, ana nuna mana ga inda da ga kuma abin da zai baku sha'awa, shekara 700 bayan zuwan turawan mulkin mallaka suka kawo wani Kamal Mustafa suka dasa wa Toki, wanda shi ya ruguza duk wasu alamomin addini a ƙasar Toki. Ya kai ga matsayin da kiran sallah ma ya ce ba za a yi da larabci ba, sai dai da yaren Toki. Kawai ladan ya zo ya tsaya zai yi kiran sallah, kawai ya toshe kunne ya ce Allah mafi girma. Wai kiran sallah ne ladan yake yi da yarensu. Ya halatta wa Kirista ya auri musulma, ya haramta wa sa mata hijabi. Mata na zanga-zanga, musulmai sai sun sa hijabi, har da uwarsa a cike, ya ce jami'an tsaro su buɗe musu wuta. Akwai ran da ya sha giya yayi tatil da asuba, kawai ya farka sai ya ji ladan yana kiran sallah yana as-salatu khairu minan nawm. Buɗe bakin sai ya ce ma haza sautul munkar.
Wai kiran sallah shine sautul munkar. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Da sautin jaki yake kwatanta kiran sallah. Aka ce inna ma huwa mu'azzinu yu'azzinu lil fajr wa yaqulu as-salatu khairun minan nawm. Washe gari ya ba da umarnin rusa masallacin. Wai ana disturbing din shi. To a wannan lokacin ne sai aka maida wannan wuri ya koma gidan tarihi. Ya koma me? Gidan tarihi. Tsawon wayannan shekarun sanda muka je da shugaba wurin gidan tarihi ne. Zaka je ka ga abubuwan tarihi da musulmai da wayanda ba musulmai ba da kowa daga duniya ana zuwa ana kallo. Kaga ginin da ya kai shekara 1500 yana nan tsaye da kafafunsa. Bayan zuwan shugaban ƙasar Turkey ne yanzu Erdogan ya ce kai ba wani gidan tarihi, a mai da shi masallaci a ci gaba da sallah. Yanzu haka ana tarawih da tahajjudi a ciki. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa sai ya kare shi. To kun san me yake faruwa? Wannan buɗe Constantinople da aka yi, aka buɗe ta, alama ne na kiyama ta kusa, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alama ta shida, zawalu jibalun Makka. Duwatsun Makka Annabi ya ce wata rana za a neme su a rasa, za su tafi. Sahabbai suna ta mamaki, to dutse ya za a iya tafi? Yanzu duwatsun sun tafi ko ba su tafi ba? Ina Jabal Umar, dutse mafi girma a cikin garin Makka, an rushe shi, an kwashe shi gaba ɗaya. Yanzu an gina manya-manyan hotel a wurin. Dutsen ya tafi ko bai tafi ba? Kai, annabi mun annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Alama ta bakwai, manzon Allah ya ce dulu mabani Makka, kamin kiyama ta tsaya za a rinka yin dogayen gine-gine a cikin garin Makka. Ta zo ko bata zo ba? Je ka ga Zamzam Hotel. Duk Najeriya ba gini mai tsawon sa. Duk ginin da ke Najeriya ba dogon gini kamar shi. Zamzam Hotel. Ga dogayen gine-ginen ana yi. Da wani ɗan bene ne haka na hawa biyu, shi ake cewa dogon gida. Saboda lokacin da aka yi shi duk Makka ba gidan da ya fi tsayi, bene hawa biyu. To a Zamzam ni kaina na taba sauka ɗaki hawa na 44. Me wannan yake gwada maka? Abinda Annabi ya faɗa gaskiya ne. Alama ta takwas, manzon Allah ya ce fushuwu tijara, kasuwanci zai yawa a duniya. Yace hatta tu'inal mar'atu zawjaha ala tijara, har sai mace ta ya zama mace na taya mijinta kasuwanci. Mu yanzu ba magana mace da taya mijinta kasuwanci yake ba, an wuce nan. Matan ma sun kusa su ƙwace kasuwar. Suke zuwa Dubai daga Najeriya su tafi China su saro kaya, su tafi London su saro kaya, ta tafi Antwerp a Belgium ta saro gold. Ko ina suna nausawa a duniya. Alama ne na kiyama ta tsaya. Kasuwa ko ina, ko ina sai an yi shago, gida shago, masallaci shago, coci shago, kai wani wurin hadda makabarta an dan makala mata shago. Alama ne kiyama tana dab da tsayawa. Ga Baqiya abin nan a nan Makka, abin nan kai a Madina. Baqiya ita ma akwai shaguna a wurin, ana kasuwa a wurin. Makabartar Baqiya kusa da masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alama ta tara, manzo Allah ya ce maza za su zama yan kaɗan. Maza za su zama yan kaɗan. Yanzu suwa suke ta mutuwa? Maza ake ta kashewa. Alama ta goma, manzo Allah ya ce mata za su yi yawa, mata za su cika duniya. Hatta yakuna li 50 imra'atin alqayyimul wahid. Sai an kai matsayin da mace guda 50 namiji guda ɗaya ke kula da ita. Daga matan shi zuwa kannan shi zuwa yayunsa mata, zuwa goggo, zuwa ya kumbo, ya fendo, ya gwalgwal, ya gana, ya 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 ya. Sai an kai ga guda 50 namiji guda ɗaya ke kula da su. Lokacin ya zo ko bai zo ba? Kowa cikin mu nan an ce yaya ce wallahi ƴan uwa mata su suke bani wahala. Ina mazan suke? Sai ka samu mutum 10 wanda babansu ya mutu amma uwarsu na nan, kamin ka samu guda 2 ko 3 wanda uwar ta mutu uban yana nan. Lokacin ya zo. Alama ta 11, manzo Allah ya ce an talidal amatu rabbataha. Za a kai lokacin da ƴaƴa suke mulkin iyayen, ƴaƴa su ne iyayen gijin iyayen, uban shine bawan ɗan, ba ɗan ne bawan shi ba. An zo ko ba zo ba? Su ake wahala akan ƴaƴa yanzu? Iyaye. Ƴaƴan suna wahala da iyayen?
Ina ruwan yaya da iyaye? Balle yayi aure, ya haifi yaya. Uba ne ta cin bakan wahala, ya kai shi nazari, ya kai shi firamare, ya kai shi sakandare, ya kai shi jami'a, ya ta cin bakan duk rayuwarsa da bautarsa akan yaron. Yaron yana graduating, yana samun aiki, ya zama darakta a Abuja, ya samu ta kurkur haka ya auro. To daga nan uban sai dai ji labarin sa a waya. Kiyama ce ta kusa ta. Wa anta ral huffata al urrata al'alata ri'a shayi yatadawaluna fil bunyan. Za ka yi lokacin da duk inda kaga manya-manyan gidaje na masu arziki a birane, to masu gidajen asali daga ƙauye suka zo. An kai lokacin ko ba kai lokacin ba? Manyan masu kuɗin ƙasar nan 'yan birni ne ko 'yan ƙauye? Ya kuke jin tsoron faɗa? 'Yan ina ne? Duk daga ƙauye suke. Ba laifi ba ne, amma dai annabi ya ce haka zai faru. Shugabannin Najeriya daga birni suke? Daga ina? Mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari daga Katsina yake? Daga ina? Shehu Shagari daga Sokoto yake? Daga ina? Shagari wani ƙauye a can cikin abin da ko? Kai da kaji an ce Shagari ka san gari ake sha a wurin. Mai girma Wazirin Adamawa Turaki abin nan Atiku Abubakar dan Adamawa ne? Dan ina? Ganye Kwajalo can cikin lungu. Ba birni yake ba. Kwankwaso daga ina yake? Daga ƙauye. Ganduje daga ina yake? Daga ƙauye. Sanata Aleru daga ina yake? Daga ƙauye. Wanda biyo bayan sa ɗakin gari daga ina yake? Daga ƙauye. Tambuwal daga ina yake? Daga ƙauye. Mai girma Goje daga ina yake? Daga ƙauye. Kashere, in ji Alarama. Sheikh Abdullahi Balalau daga ina yake? Duk manya da kake ji duk daga ƙauye suke. Da inda kaga wani katafaren gida, mai gidan an yi dogon bincike daga ƙauye yake. In kaga wani babban shugaba in an yi bincike daga ina yake? Alama ce ta kiyama tana dab da tsayawa. Alama ce na kiyama ta kusa. Kai Allah ka gafarta mana. Shugaba shi sakatare ma daga ƙauyen Kuri ya fito, ba daga Gombe yake ba. Kuma gaskiya ya faɗa. Kamin a mana gada an yi ruwan sama tsallake kwari ma aiki ne. Kamin kiyama sai haka ya faru. Ita ce alama ta nawa? Ta 12. Alama ta 13, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shine mautul qu'ul wa zuhurut tukul. Za a nemi qu'ulu a rasa, sun zama ba kowa ba. Tukulu su ne masu baje koli. Suwaye qu'ul? Su ne manya da suka yi wa ƙasa hidima, suka yi wa al'umma hidima, da su ya kamata a ce ƙasa ta girmama, za a mai da su ba kowa ba. Su wane ne tukul? Ƴan amore da ba kowa ba, ba daga gidan kowa suka fito ba, ba wani matakin ilimi da suka kai, amma suna da wata dabara cikin dabarbarun duniya, to su ne manya. Mawaƙi ya fi farfeso daraja. An zo lokacin ko ba zo ba? Ina tambaye ku tsakaninku da Allah. Mawaƙi ya fi mahaddacin Qur'ani daraja a idanun jahilai. An zo lokacin ko ba zo ba? Mawaƙi ya fi babban shehu malami daraja a wajen jahilai. An zo lokacin ko ba zo ba? Ɗan ƙwallo a ce shugaban ƙasa da kansa zai tare shi ya dawo daga bola ya ciwo ƙwallo. Amma tawagan mahaddatan Qur'ani da suka je suka yi masabaka suka dawo ba amma san sun dawo ba. Ko ciyaman na local government bai kai taro su ba, su ba kowa ba ne. Amma ƴan bol in Allah ya ba su sa'a suka jefa. Na san lokacin da muka taba cin bol a Najeriya, shugaban kasa a wancan lokacin bai ma jira sun dawo tun suna ce ya ce a hada shi kowa da kowa su gaisa. A hada shi ya ce a matsayina na shugaban Najeriya, a madadin Najeriya duka muna taya ka murna, muna taya Najeriya, ka fidda mu kunya, ka daga darajar ƙasa, ka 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 ka. Amma a shekarar kuma mun je musabakar gasar Qur'ani ta duniya, dan Najeriya yayi na ɗaya a izo 60, dan Najeriya yayi na ɗaya duk duniya fa, da farare da baƙaƙe da wankan tarwada har da wankan kwado in akwai, duk dan Najeriya doke su.
Amma da suka dawo, ko ciyaman na local government bai tare su ba. Su waɗancan cewa akai kowa ya zaɓi garin da za a gina masa gida, har da birnin tarayya Abuja. Wannan shine zuhurut tukulu wa mautul qu'ud. Kamin kiyama ta tsaya, abin da zai faru kenan. Dan drama, sai ka zama farfeso a jami'a, kai shekara 80 kana bincike, har kanka ya kode. Amma in ka bi titi na ba ruwan kowa da kai. Amma in dan wasan kwaikwayo ya zo, haka za a tashi ana layi ana kallon sa kamin kiyama ta tsaya, inji Annabi Muhammad. Yi wannan ai ya kamata ma mu fara hada kaya, kamar kiyama ta zo har ƙofar gida. Alama ta nawa? Alama ta 14. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in aka kai lokacin da ittukizal fai'u duwalan, dukiyar ƙasa wasu takadaru su kaɗai ke sharing nata, an bar jama'ar ƙasa cikin wahala. Wani ɗan group na mutane ‘yan kaɗan, amma dukiyar ƙasa tsakaninsu kaɗai take gewayawa. Talakawa da ke ƙasa suna cikin bala'i, ban san me yake faruwa ba. Wasu kuma a sama suna nan sun yi rubda ciki. Wani yana nan ya buɗe aljihu, duk ƙarshen wata sai biliyan 7.9 da ƙaramin ɗigo 3 da to kiyama ta kusa ta tsaya. Mun samu nawa? Na 15, idan amana ta zama ganima, kaji an naɗa mutum treasurer, an zo ana taya shi murna. Ban gada ana taya shi murna ba. Kaga mutum ya zama gwamna, ana taya yan uwan shi murna, ana kukan alhamdulillah ta faɗo gidanku, kukan ko haye da Allah dai a ci gaba da tunawa da mu. Wato ana ganin amanar da za a danka masa ma ganima ce da za a raba. Har ƴan uwa da dangi da abokan arziki ana zuwa taya su murna. Alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya. Idan kaga amana, alama ta 16 ko 17, idan kaga mai kuɗi ya fidda zakka ya gagare shi, sai ka ce tara kotu ta mashi, yayi kaman zai cire ya kasa, yayi kaman zai cire, da ƙyar zai cire, kiyama ta kusa ta tsaya. Alama ta 17, in kaga ana neman ilimi dan duniya ba dan Allah ba, to kiyama ta kusa ta tsaya. Da Allah, mafi yawan masu neman ilimi yanzu, da na bokon da na addini, saboda me ake nema? Saboda duniya. Allah rama yana faɗa mu wani ya bugo masa waya, yake cewa Allah gafarta malam, mu mun fahimci fa yanzu malanta ce take ci, mu ma dole mu koma makarantar da mu samu dan wani masallaci mu buɗe. Kaga wannan bai ma san saboda me ake neman ilimi ba. Alama ta 18, in kaga ana girmama mutum ba dan Allah ba, sai ana tsoron sharrin sa, kiyama ta kusa ta tsaya. Kaga mutum ya zo ana ta girmama shi, sai ya wuce a ce matsiyaci, me yasa baka faɗa yana nan ba? Cabbi na isa. Kenan an girmama shi dan Allah? Dan me aka girmama shi? Dan tsoron sharrin shi. To kiyama ta kusa ta tsaya, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alama ta 19, idan kaga mutum yayi wa matarsa biyayya ya saba wa uwarshi, duk abin da matarsa take so haka za a yi, uwarsa bata isa ta sa baki ba, matarsa ta fi uwar shi fawa a gidan, to ku jira kiyama. To ina jin kiyamar nan mata Abuja za ta fara tsayawa wata kila. Yau dan boko da uwarsa da matarsa wace ta fi fawa? Ai Bahaushe addu'a yake yi, yake cewa da ka haifi dan boko ƙara ka haifa masa mata, saboda dan boko ba ruwansa da babansa, sai wa matar shi. Akwai wanda ma ya ce all family issues are under hajiya. Uwarsa tana cikin family ko ba ta ciki? Ita ma tana andawa under hajiya. Na gaya muku wanda matar da ta miƙe kafa, suna zaune Abuja nan tare da uwarsa, kawai ta zo ta same shi ta ce ita billahi lazi ba zai yi ba, ita ba za ta zauna da uwar ba, ni ba zan iya zama da inda ba, yau na mai ina yarinya karama ta sa ni hawan jini, billahi lazi ba zai yi ba. To ya kike so ai a ɗauke ta mai da ita kauye mana, dama Abuja wajen zama irin su inda ne, in ban da karambani da iyayi naka, to billahi lazi ni ba zai yi ba. Di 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 di.
Wai sai je samu uwar. To inna ki haƙuri. Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na, to amma hajiya ta ce bata yadda ba. Wai Allah ya gani ya iya bakin ƙoƙarin sa, amma hajiya ta ce bata yadda ba. Sauna kira mani sha sha sha. Kawai aka yi fakin din tsohuwa aka mai da ita kawai. Inda ko naman miya ba za ta samu ba. Inda haƙorinta sai yayi dafi saboda ta daɗe bata ci nama ba. Da za ta cije ka sai an ma allura tetanus. Can aka danna ta. Bayan uwar ta koma ƙauye, kun san me matar ta yi? Sai ta sa aka yi renovating wurin da uwar da take zaune, apartment ɗin. Aka sake tile, aka sake carpet, aka sake kayan banɗaki, aka sa split air condition, aka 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 aka. Sai ta ɗauko uwarta daga ƙauye, ita kuma sai ta kawo ta aji. Yanzu in zai je office ya biyo ya gaida uwarta tukunna kamin. Yanzu da Allah ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta list ɗin 'yan wuta, zaka sa wannan ciki ko ba zaka sa shi ba? Kiyama ta kusa ta tsaya ke. Alama ta 20, wa adana sadiqahu wa aqsa abahu. Idan kaga mutum matashi duk abin da zai sai ya yi shawara da abokinsa, amma ubansa bai san me yake yi ba, ba ruwan shi da uban, amma duk abin da zai yi abokinsa ne zai bashi shawara. Uban sai dai ya ji labari. Zai sai fegi ya gini har ya tare, uban bai sani ba. Amma abokinsa tun daga zanen gidan da ma anguwar da za da duk abin da za a yi sai ya sani. Zai nemi yarinya har a sa ranar aure, uban bai sani ba, amma abokinsa shine ba da ma shawara ya za a auro yarinyar. To wannan alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya. Alama ta 21, idan kayan kiɗe-kiɗe suka yi yawa a duniya, kiyama ta kusa ta tsaya. Alama ta 22, in giya ta zo kala-kala, ga ta ruwa, ga ta kwalba, ga ta roba, ga ta tukunya, ga ta randa, ga ta tsotso, ga ta shaƙa, ga ta sunsuna, ga ta, ga ta, ga ta, ga ta. Kiyama kawai ta kusa ta tsaya. Yau giya har ta tantam akwai. Kana zuwa da babban mutum kawai ba da tantan ya jefa baki. Kai ka ɗauka tantan ne, baka san wata gulda ce mai ƙarfi ba. Sai yana tsotsa can kaga ya fara biliki biliki da ido. Ta fara kama shi a wannan lokaci. Alama ta 22, idan mawaƙa mata suka yi yawa, kiyama ta kusa ta tsaya. Mawaƙa? Da Allah mawaƙa mata sun taɓa yawa a Najeriya kamar yanzu? Kowa mata kowa mawaƙiya. Kowa. Wai ka samu mutum magidanci wai har da shi wai ya zo yana saurare. Magidanci da tijo fa. Wai yana kada kai. Ana ɗan wake a silba, yaya zan ci shi? Ni ina jin kunya. Dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. Shi ko yana haka, yana haka. Dattijo fa. Wala akwai rashin hankali a ciki. Alama ce ta kiyama ta tsaya. Alama ta 24, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq ya ce la taqumu sa'a hatta yumna al-hajj. Manzon Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai an samu shekarun da ba za a yi aikin hajji ba. Sanda annabi ya faɗi wannan magana, duniya mamaki take, ya za a ce ba a yi hajji ba? Ya za a ce ba a yi hajji ba? Kamin kiyama ta tsaya, can an dab ana kusa da a hura ƙaho. Mutanen ba sa son zuwa ne, annabi ya ce a yumna alhajj, suna son su je hana su zai. A ce ba mai da kowa ya zo ba. Ga ka da kuɗi, ga guziri, ga jirgi, ga komi, kana ji kana gani kana so, dole ka hakura. Annabi ya ce kiyama kamin ta tsaya sai wannan ya faru. Malamai da suka zo sharhin hadisin suka ce watakila saboda abu biyu, ko saboda yaƙi da zai taso ko a Saudiya ko kusa da Saudiya, yadda mutane ba za su iya zuwa su yi aikin hajjin cikin kwanciyar hankali ba, dole a haƙura. Suka ce ko kuma wata annoba ta cuta ta taso wacce za ta hana mutane zuwa, sai yaƙin ya ƙare ko annobar ta lafa sannan a ci gaba da aikin hajji. Shine la taqumu sa'a hatta yumna alhajj. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an dakatar da aikin hajji. Wannan ya tabbata ko bai tabbata ba? An dakatar ko ba dakatar ba?
Alama ta 26, mutumin kirki mai amana za ku ga ba a san sa. In dai kana da amana, kana da gaskiya, to ba a san ka. Yanzu da zaka samu matsala. Yanzu nan zaka ji an ce kai mugu ne, baka so mutane su ci abinci tunda ka hana sata. Yanzu nan wa ake so? Dan bundun bundun. Kamin kiyama ta tsaya, manzon Allah ya ce yukhawwanul amin wa yusaddaqul kadhib wa yusaddaqul kha'in. Mayaudari maha'inci da zai cuci al'umma shike da farin jini, wanda zai yi gaskiya ya tsare dukiyar al'umma, to wannan shine zai samu matsala, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin ya zo ko bai zo ba? Alama ta 27, idza dhiyatil amanatu fantazir as-sa'a. Qila wa ma ida'atuha ya rasulullah? Qala idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru as-sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka tozarta amana, to ba ma kiyama ta kusa ba, yanzu nan za ta tashi, ku saurara kawai, za a hura kawan. Sabon hankali sai ta suka ce ya rasulullah, ya rasulullah, menene kuma tozarta amana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ga sakare da bai san me yake ba, an bashi chairman na local government, barawo an bashi treasurer. Ban gane barawon shine mai gadin, ya za ya gane da aka yi satan? Kaga mutumin da bai san ciwon kanshi ba, matansa ma ya kamata a kawo wanda zai zo ya manajin masa gidansa. Sai ka ji an ce ya zama dan majalisa, shi zai ba da shawara ya ƙasa za ta tafi, ko ya zama sanata. In kana hira da shi ka ji duk rukunan sakarai ba wanda bai cika ba. Kun san sakarai ma yana da rukunai, to duk rukunan sakarai da sharuɗan sakarai ba wanda bai cika ba, ko ba yadda ka iya shi ne. Kiyama ta tsaya, tana dab da tsayawa. Alama ta 28, idan ya zama ya takallamu ruwaibida, duk inda ka buɗe rediyo ca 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 su ruwaibida zaka ji suna magana. Wane ne ruwaibida ya rasulullah? Ar-rajulu tafi yatakallamu fi shu'unil umma. Kaga mutum sakarai kaskantacce, watakila mazinaci, watakila dan luwaɗi, sakarai da bai da alaka kowace iri da Allah, amma wai shi ke magana akan madadin mutane. In an zo harkar siyasa wai shine mai magana. Malamai in sun yi kuma sun tsokano rikici. To in ba haka ba, me ya kawo malamai su sa siyasa? Me ya kawo malami ya sa baki? Me ya kawo malami ya sa baki a harkar siyasa? Sai waye zai sa? Ba ku an samu ba. Na ji malamai kan su yi magana kan siyasa. To waye zai magana kan siyasa? In malamai ba su yi magana kan siyasa ba. Eh, ka cire rigar malantar ta mutunci ka shigo. Wai shi yanzu abin da yake faɗa maka, shi ma sai da ya cire rigarsa ta mutunci ya zama ɗan iska cikakke sannan ya shigo. Saboda haka harka ta ƴan iska ce, ba mutanen kirki a ciki. Amma su za su shugabance mu, da mu, da malamanmu, da iyayenmu, da matanmu, da ƴaƴanmu, da masallatanmu, da komai namu muna ƙarƙashin su. Amma kuma ba za a sa mutumin kirki ba sai ɗan iska da ya cire rigar mutunci. Wallahi ba wanda ya isa. Ko mun shiru mu daina faɗa? Wa zai faɗa to? In malamai ba su yi magana ba, wa zai yi magana? Suwa suka saura a cikin al'ummar in ba malaman ba? Shi yasa kowa ya tabbatar da cewa yayi ƙuri'a. Ka tabbatar ka yi rijista. Ka tabbatar ka yi me? Ka tabbatar ka yi rijista, kana da katin rijista. 2023 tana da bambanci da kowace shekara a siyasar tarihin Najeriya. In ba ku san da wannan ba, ku san da wannan. Sunan zaɓen bana halinka ya nuna ka. Ba rigar wani da zaka makale. Yar tinke. Halinka ya nuna ka. Sunanta kenan. Halinka ya nuna ka. Ba ruwanmu da a wace jam'iyya kake.
Ba ruwanmu daga wani gari ka fito ko daga wace jiha ka fito. Damuwarmu mutumin kirki mai tsoron Allah da zai ceci wannan al'ummar. Duk sunan jam'iyyarsa bai dame mu ba, ko daga ina ya fito, amma ya zama mai mutumin kirki. Da shi za mu yi amfani mu canza damuwar da muke da ita. Kuma annabi ne ya gaya mana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, da me? Da kafa ko da hannu? Da me ake dangwalawa? Ba ku gane fasarar hadisin ba? Man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Idan kaga shugabanci ya lalace, ana ba da amana ga wanda bai dace ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce kiyama ta kusa. Wayannan alamomi da na faɗa mana guda 30 kaɗan ne a ciki. Akwai alamomi sama da alama 130 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Wallahi mafiya yawan su sun bayyana. Waɗanda ba su bayyana ba sai manya-manyan alamomi. Su kuma hatsarin su, in ɗaya ya faru da safe, to da yamma a ranar ɗaya zai faru. Gobe ku jira ɗayan da safe, a goben da yamma ku jira ɗaya yana zuwa. Su da sun fara zuwa an gama, ba chance na shiryawa. Da sun fara zuwa an riga an kammala. Duk waɗanda za su yi mana hannunka mai sanda su haska mana, sun riga sun tabbata sun bayyana. Abin da ya saura mu gyara, mu bi Allah Maɗaukakin sarki. Za mu samu lokacin da za mu ambata muku wasu daga cikin manya-manyan, amma daidai wannan gaba ga shugaba ya albarkace wannan majalisi namu. Ranka daɗe, duk da akwai gajiya da abubuwa, a daure a faɗa mana ko da kalmomi kaɗan. Yau mun ziyarci gidan prison na Suleja, inda aka yi wa 'yan kurkuku maza wa'azi, sannan 'yan kurkuku mata su ma aka tara su, su ma aka yi musu wa'azi bayan an gama yi wa maza. Abin ya bani sha'awa, sunna ta shiga har gidan kurkuku, har prison shirin sunna ta shiga. An nuna man 'yan gidan kurkuku da sun sauke Alƙur'ani mai girma a gidan kurkuku. Na ga wannan zuwan mu Adamawa, mun je tare da shugaba prison na Yola. 'Yan kurkuku da sun shigo ba su yi alifin ba'un ba, sun zama alaramomi mahaddata Qur'ani mai girma a gidan kurkuku. Wani aiki sai izala. Dan kurkuku ma sai da aka je aka bashi sunna. Bayan nan muka wuce babban masallacin Juma'a na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Zuba, inda anan muka ba da sallar Juma'a. Shi yasa ma muka dan taushe hannu kaɗan, ba mu iso wajen karatu an fara karatu daidai kan lokaci ba. Duk da haka za mu roƙi shugaba ya faɗa mana kalma ɗaya ko biyu. Ranka da fale tafadhal mashkuran ma'ajura. A takbir, a takbir, a takbir. Ah, ko zaka dawo nan inda nake zaune zafi.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، babban sakatare janar na wannan ƙungiya kuma jagoran wannan majalisa na tafsiri tare da Alaramma Ahmad Suleiman da sauran 'yan uwa wayannan fuskoki masu daraja daga ko'ina da suke zuwa halartar wannan taro. Babban bakonmu na musamman wanda ɗazu kawai na buga mishi na ce ga munan Za mu halarci taro na tafsirin Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ya ce duk abin da yake shi ma ya rufe, zai zo ya kasance tare da mu don mu saurari tafsirin tare. Shine Group Managing Director na NNPC, Malam Mele Kyari, tare da sauran 'yan uwa duka daga ko'ina. Ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu shakka wannan majalisa da sauran majalis ɗinmu da ake tafsirin Alƙur'ani a ko'ina a Najeriya, wannan ƙungiya ta cancanci a yi mata addu'a ta musamman, domin yadda ake faɗakar da al'umma, ake wayar da kansu su ƙara sanin mahaliccinsu, su san cewa su musulmai ne, kuma su yi wa ƙasansu addu'a. Wannan abu da wannan ƙungiya take yi, babu shakka ƙungiyar ta cancanci a yi mata addu'a kuma a ƙara riƙe karantarwarta. Ina addu'a irin wannan majalisa da sauran majalisanmu duk Allah ya sanya albarka mai yawa. Ina ƙara yin addu'a ga Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe da Alaramma da sauransu wurin ƙara jan hankulan al'umma, musamman tausayawa marayu. Marayu nan bayi ne da Allah. Babu wanda lokacin da yake barin duniya cikin iyaye da ya shirya cewa zai mutu ya bar ‘ya'yansa. Shi yasa tausayawa maraya sai ka kaddara wa kanka, za ka fi gane yadda ainihin wato yadda lamuran yake. A duk lokacin da ka kaddarawa kanka cewa idan ka mutu ka bar ‘ya'yanka marayu masu rauni, ba za ka so su tozarta ba, to zai sa ka tausaya wa maraya.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Yaya? Innal ladhina ya'kuluna
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Na'am. Saboda haka idan ka kaddara yanzu ranar sallah, kowane mutum da yake da 'ya'ya zai ɗinka wa 'ya'yansa kayan sallah, kuma za a yi abincin sallah a gidansa, kuma za a fito a tafi ina? Masallacin idi. Idan yaro ya waye gari ɗan shekara 3, ɗan shekara 4, ɗan shekara 5, ɗan shekara 7, babansa ya rasu kuma babu wanda ya kula da shi, wa zai ɗinka mishi kayan sallah? Wa zai ba shi abinci? Wa zai ba shi tarbiyya? Idan ya fito ranar sallah sai ya leƙa hanya ya ga yara ana sauri ana tafiya masallacin idi, kowa fes fes fes, shi kuma sai ya dubi jikinsa. Me yayi wa Allah? Laifi yayi? Ba laifi yayi ba. A wannan lokaci al'umman musulmi ya kamata su kula da shi. In ba haka ba sai waɗanda ba musulmi ba su zo su ɗauke shi, su kula da shi, ƙarshe su canja mishi addini. Shi yasa wannan ƙungiya muka zauna muka lura wajibi ne mu yi wani tunani akan ƴaƴan nan marayu. Gashi nan Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, 2011, shekara 2011, lokacin an zaɓe ni mataimakin shugaba kafin a maida ni in zama shugaban wannan ƙungiya. Yana tafsiri a jihar Adamawa. Daga nan muka so mu zama muka yi shawara da shi me ya kamata mu yi. Lokacin muka fara tunanin a buɗe website na ƙungiya ta yadda al'umma za su san menene ƙungiyar take ciki. Daga nan ya za mu yi mu tallafa wa marayu Mu soma da jihata da nake tare da shi yana tafsiri. Mu yi kira, a kira mutane don a kawo tallafi. Daga nan abin yake inganta. Shekarar da muka yi, sai da muka tura taimako, muka samu taimako, muka sa a so kayan marayu, ba ma'anan ba, a Saudi Arabia. Kullum yana buga misalai da shi. Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo muka tura shi, aka samu kaya mai kyau, mai inganci. A wannan shekara wani yaro da aka bashi kayan ya saka, kayan ya mishi kyau. Za a je sallan Idi, sai wani yaro sa'a sai ce, "Kai, kayan kan nan ya min kyau, wa ya ɗinka maka?" Sai ce, "Ni ai babana ya rasu, ƙungiyar Izala ce ta min wannan kaya." Yace, "Izala ce? To ni ma Allah ya sa shekara mai zuwa babana ya mutu, Izala ta min irin wannan kaya." Sai muka ce, a ba amin ba. Kaga yaro ne bai san rashin uba ba. Kenan wannan gata da aka yi wa wannan yaro ya sa yayi sha'awa. Don haka ƴaƴan marayun nan da ke hannunka, ka ji tsoron Allah, ka kyautata musu, ka yi abin da ya kamata, saboda ran da kai ma kake barin duniya ƴaƴanka suna marayu, sai Allah ya sa a kula da su. Shine wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Don haka gaskiya ina yabawa da irin taimako da yake fitowa daga ɗaiɗaikun mutane da mata da matasa da sauran al'umma kan wannan majalisi na wannan taimako. Ina fata Allah ya saka da alkhairi. Kuma babu shakka dole mu ƙara jinjinawa da godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Lokacin da ya zo wannan masallaci don buɗewa, mun ce muna kira gare shi a kawo tallafi da taimako ga al'umma. Za a shiga watan azumin Ramadan, a buɗe asusun ajiya na abinci don a samu sauƙi. Shugaban ƙasa ya ansa wannan kira. Kamar sati da ya gabata ya fidda kusan ton 40,000 na abinci cewa a raba wa al'umma. Karka ce baka gani ba, kafin sallar Juma'a sai minista na agriculture sai ya buga min waya, yace wannan kira da kuka yi yanzu, shugaban ƙasa ya kira ni kuma ya bada umarni, yanzu muna so mu san adadin masallatanku da makarantunku guda nawa ne, don a soma turawa da irin wayannan taimako a masallatai da makarantu a ko'ina. Ba kuma ku kawai ba, duk wani ƙungiyoyi na addini an bani umarni in raba musu abinci. Ɗazun nan kafin sallar Juma'a minista na agriculture ya kira ni. Kenan idan ana ba da irin wannan shawara ana ɗauka, dole mu yi musu addu'a, dole mu ba su uzuri, dole mu musu fatan alkhairi. Shugaban ƙasa, muna maka addu'a, Allah ya sa a gama lafiya. Idan ka tashi gamawa, Allah ya haska maka, ya sa ka ga wanda yake shine mafi alkhairi cikin al'umma, ko da ba cikin 'yan siyasa ba ne. Ka ɗauko wanda ya kamata ya zo don ya riƙe amanar wannan ƙasa. Yanzu ake karanta mana cewa amana ɗin nan na da muhimmanci. Ƙarshen zamani za a cika masallaci amma a rasa mai amana, da kyar a samu guda. Sai a ce an ji labari a wuri kaza. Allah ya sa a samu mai amana da zai riƙe wannan ƙasa, ya jagoranci al'umma, ya yi irin abin da shugaban ƙasa ya yi ko ma fiye da haka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah, amma sai mun dage mun yi ta'addu'o'i cikin wannan lokaci da in Allah ya yarda da wannan Ramadan ya wuce, kafin wani Ramadan in Allah ya yarda sabuwar gwamnati za a yi a Najeriya insha Allah. Allah ka sa mu samu sabon zuri, sabon fuska na alkhairi. Don haka yana da kyau muna goma na ƙarshe mu yi amfani da wannan dama, mu yi ta'addu'o'i, mu yi ta neman ainihin wato tallafi da taimako daga Allah subhanahu wataala, da fatan Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Gobe in Allah ya yarda, marayu na nan Abuja na wannan majalisa, ƙarfe 10 zuwa 11 na safe za a tara su a nan masallaci a raba musu tallafi da taimako. Ina ƙara kira ga sauran mawadata, ba kawai abinci za mu ba su ba, mu yi ƙoƙari a ɗauki ɗawainiyan karatunsu, domin in sun yi karatu sun zama mutanen kirki, al'umma za su ci moriyan kirkinsu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙarfafa ni cikin wannan tallafi na marayu. Ban ce mafarki na gaskiya ba ne, amma ina mafarki Kuma kowa na iya yin mafarki wani lokaci ya zamanto haka. Wani bawan Allah cikin mutanen ƙasar nan da na san shi mutumin kirki ne, mafarkinsa Allah ya bashi aljanna bayan mutuwarsa. Salihijo Ahmad, Allah ya ji kansa. Ɗansa yanzu shine managing director na REA, Rural Electrification abun nan board da ake da shi. Na ce a'a, lokacin da yake PTF ake abubuwa, ya yi hidima wa addini. Ina tunawa ya ce mini, "Malam, ina son gidan kowane malami mu sanya mishi telefon, irin telefon da ake da shi na ƙasa na dalin wancan lokaci, ba cellular ba." Su Malam Jafar, Allah ya ji kansu, da sauransu, sai da ya bi kowa aka sanya mishi waya a gida ta yadda malamai za su iya sadarwa da junansu. In ana so a yi huɗuba ɗaya a Najeriya a lokacin da mun ɗaga waya mun buga wa juna, sai a yi ta waya, a yi ta waya, ya kamata a yi bayani. Salihijo ne ya sanya wa mafi yawan malaman nan telefon a gidajensu. Bayan rasuwansa, ya mutu a 1999, sai na mafarki gashi nan ya shiga aljanna. Na ce, "Salihijo, ga ka aljanna." Ya ce, "Wallahi malam, Allah ya bani aljanna." Na ce, "To kaga ke taimakon ka na addini da kaza da kaza." Sai ce, "Ai akramaka Allah, ba wannan ba ne ma ya bani aljanna. Wani yaro maraya na daga ɗaukan ɗawainiyarsa daga primary da secondary school har ya je ABU Zaria ya gama karatu, da na zo sai Allah ya ce dalilin wannan na baka aljanna." Wannan a cikin mafarki na ga wannan. Ina fatan Allah ya tabbatar da shi haka, Allah ya gafarta mishi. Wannan ya nuna cewa daga nan sai na ci gaba da samun ƙarfin cewa taimakon marayan nan taimako ne mai muhimmanci. Dama manzon Allah ya ce, "Ana wa kafil yatim ka hataini fil janna." Da ni da mai taimakon maraya kusa muke a cikin gidan aljanna. Don haka wajibi ne mu tashi mu taimaka wa maraya. Wani kisa da kullum Sheikh Muhammad Kabiru Gombe ke karantawa, wanda Professor Pakistan ke ba da labari, an samu wani bawan Allah a ƙasar Makka ko a Madina da ya mafarki manzon Allah ya zo ya ce mishi, "Wane a anguwa kaza, ka je kai mishi bishara ka ce dan aljanna ne." Mutumin nan ya yi mafarki na ɗaya, sai ya ga kaman wasa. Ya sake yin biyu, annabi na ce, "Na ce ka je ka ce wani dan aljanna ne." Na uku sai ce, "Kai, ya kamata in yi tambaya, wannan mafarkin ya halatta?" Ya samu abokinsa, suka je suka samu mufti na wancan lokaci a ƙasar Saudiya. Ga irin mafarkin da abokina ya yi, annabi na ce mishi ya je unguwa kaza a garin Makka ya gaya wa wane cewa shi ɗan aljanna ne, ya halatta? Malami mai ba da fatawa ya ce, ai tunda ba wani umarni ba ne da saba wa Allah, ya halatta ka je. Alhalin bai san mutumin ba. Amma da suka tashi, ya riƙa neman gidan, yana zuwa sai ya samu gidan mutumin. Ko da ya zo ya samu mutumin yana wanke motansa a kofan gida. Ce, "Mu bakin ka ne a Makka, me ya kawo ku? To ina so mu gana da kai." Aka shiga falo aka zauna, aka kawo shayi. Sai ce, "Aboki na yayi mafarki, amma bare ga ma irin mafarkin." Sai ce, "Na yi mafarki da kai, na tambayi wane ne kai, aka ba mu kwatancen gidanka, sai da na gano gidan, kuma sai da na tambayi malamai aka ce ba laifin gaya ma mafarkin. Manzon Allah ya ce in zo in gaya ma cewa kai dan aljanna ne." A mafarki. Wannan bawan Allah ya ce, "Ni? Eh, ban gane ba." Ya rikice gaba ɗaya. Ko dai ya kusa mutuwa ne? Ya ce, "A'a, annabi ne ya ce in gaya maka, na yi mafarkin ɗaya, na yi biyu, na uku ya ce na ce ka je ka ce wani ɗan aljanna ne, har yanzu baka je ba. Shi yasa na zo don in gaya maka cewa albishir daga manzon Allah cewa kai ɗan aljanna. Amma muna so mu san meye ɗabi'arka, meye halinka." Yace, "To ni dai kun gani ma'aikacin gidan waya ne, post office nake aiki. Kuma sai na taso in yi kabo kabo, kabu kabu nake yi in ɗauki fasinja don albashi na baya isa na. Amma makwabci na ya rasu ya bar ƴaƴa ƙanana, tun ran da ya mutu na ɗauki ɗawainiyan waɗannan ƴaƴa marayu, ina kulawa da gidan. In na karɓo albashi na sai in raba rabi, rabi sai in ba wannan gidan maraya, rabi kuma in kula da iyalina. A cikin haka yanzu na aurar da kusan ƴaƴa biyu daga cikin ƴaƴansa mata da ya bari na aure, saura ɗaya yanzu mun sa rana muna ƙoƙarin ainihin wato aurar da ita.
Suka tashi suka rungume shi, suka ce lalle kuwa maganan annabi ya tabbata, manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna. Saboda haka da wannan ne ka samu ainihin wato aljanna. Saboda haka ya ku ƴan uwa, kulawa da wannan harka na marayu babban abu ne. Allah muke roƙo ya ba mu ladan da mu da ku baki ɗaya. Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa. Ina murna da wannan ziyara na wannan majalisa mai albarka. Ƴan social media ɗin mu su ma da suka zo daga ƙasa daga ko'ina, muna muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara sanya albarka. Kuma kamar yadda muka ba da umarni, duk inda ake tafsiri a duk Najeriya, ba Najeriya ba, da ƙasashenmu na West Africa baki ɗaya, mun roƙi da a yi mana addu'a ta musamman Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Wannan abubuwa da ke faruwa na rashin taɓarɓarewar tsaro, Allah ya kawo zaman lafiya. Siyasa da muke fuskanta, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Duk wurin rufe tafsiri ana wannan, alaramma na san nan ma ana yin wannan addu'o'i, a cika mana da wayannan addu'o'i. Allah madaukakin sarki ya ansa ya sanya albarka. Kowa da bukatansa na alkhairi Allah ya sani, Allah shi biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah shi ba mu ladan wannan karatu. Allah ya saka wa jagoran wannan tafiya a wannan zama a wannan majalisa da alkhairi da irin ƙoƙarin da yake gudanarwa da yake bayarwa, da sauran mataimaka da suke taimakawa wurin wannan tafsiri. Karfafawanku da zuwanku na cikin abin da ke ƙarfafa mai karantarwa. Al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair wala khaira fi sa'irin nas. Saboda haka da mutanen da suke sauraro da mai karantarwa duk ana tarayya cikin lada. Duk Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Allah rahman da kace. Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka kawo mana dukkan alkhairi, ka kare mana dukkan sharri, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya Allah, mana roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka biya mana bukatun alkhairan da muke roƙonka. Bukatun alkhairan da mu roƙe ka ba Allah ka haramta mana. Sharrin da muke neman tsarin ka, ya Allah ka tsare mu. Sharri wanda mu neman tsare ba Allah ka same mu da shi. Ya Allah ka yi mana albarka, ka yi wa iyalin mu albarka, ka yi wa ƴaƴa da zuriyar mu albarka, ka ba mu ilimi da arziki masu amfani, ka amfana da mu da al'ummar mu abin da ka ba mu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da Alƙur'ani, ka kai wa mai girma shugaban mu Malam Abdullahi Bala Lau jagora zuwa ga abin da kake so kake yarda da shi. Ka tsare shi kuma ka kare shi daga abin da ba ka so ba ka yarda da shi. Ka ƙara masa lafiya a cikin jikinsa, ka ƙara masa juriya da haƙuri, kuma ka ƙara wa rayuwarsa tsawo, ka cika ta da lafiya da imani da albarka. Kuma abin da ka ba shi na ilimi ka ƙara masa yawa da albarka, ka kuma ba shi dukiya, dukiya da ka ba shi ka ƙara masa, ka ƙara mata yawa, ka ƙara mata albarka. Ya Allah, mu ma ka ba mu. Ya Allah, mai girma sakataren ƙungiya, Allah ƙara masa basira da lafiya da zama lafiya. Ya Allah, dukkan mu nan bayan ka ne, kowa na da buƙatu iri-iri zuwa gare ka, ka san buƙatar kowa. Da abin da muke nema na alkhairi a duniya da lahira ba abin da baka da shi, Allah muna roƙonka ka ba mu. Da abin da muke tsoro na shari'ar duniya da lahira babu abin da ya fi ƙarfin ka, Allah ka tsare mu. Mai girma GMD, Allah ya maka ya riko da hannun sa zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, ya kama masa ya kuma tsare shi daga abokan gaba masu kulle-kullen shari. Ubangiji duka Allah ka kare shi daga waɗannan abubuwa. Albarkar Alƙur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر، وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، الدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. الخلق خلقك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك اللهم بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تجعل نيجيريا آمنة مطمئنة مثمرة متحدة وسائر بلاد المسلمين، وأن تقضي حوائجنا كلها دقها وجلها، علانيتها وسرها، ما سألناك منها وما لم نسأل. ونسألك اللهم غفران ذنوبنا كلها، دقها وجلها، علانيتها وسرها، خطئها وعمدها، ما استغفرناك منها وما لم نستغفر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.